Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yarda Ce Sila. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda karab Saif ya kai idonsa. Ya gwale baki, duk iskancinsa ba zai iya ajiye wannan ba bare har Kanal ya gani. Baki buɗe yake duban ta zai magana Kanal ya watsa masa kallon gargaɗi. Lokacin da idonta ya sauka kan abin da ya nuna mata, ta tsorata matuƙa. Ya sake ware murya, da ke nake. Abbu, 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 wallahi ba ni na sa ba. Ɗaga system ɗin yayi ya doka ta da ƙasa ya miƙe a zafafe. Shukuriya, yaushe kika koma haka? Me yasa kika sauya daga yadda na san ki? Momi da ke gefe duk ta ruɗe ta miƙe tana riƙe da Nawaf wanda ya tsorata. Ya soma kuka. Kanal, lafiya? Bai tanka ba ya bar ɗakin ta bishi. Shukuriya ta rushe da kuka mai tsanani. Saif ya ƙyalƙyale da dariya yana buga ƙafa. Mimi, kin gani ko? Dama na faɗa muku farka ce. Ido jajir ta ɗago su tana juya su tamkar an saka ɗan buda a cikin ruwan barkono. Ta watsa masa wani mugun kallo. Ta wani ce ta fito fili. Ta faɗa ba tare da ta shaƙa ba. A zuciye ya buge mata baki da ƙafar takalmin shi. Wani sanyi ya kwaranyo masa. Ta wani ce ta fito fili. Ta faɗa ba tare da ta shaƙa ba. A zuciye ya buge mata baki da ƙafar takalmin shi. Wani sanyi ya kwaranyo masa. Ya rama fasa bakin da Daddy ya yi masa a kanta. Da gudu Nawaf ya rufa a kanta yana taya ta. Saif ya miƙe ya bar ɗakin. Mima da Falmata suka zagaye ta, haka Mamma da Mimi suka yi ɗakinsu ko a jikinsu. Amma lamarin ya ba su mamaki. Yau Daddy na yi wa Shukuriya faɗa. Duk yadda Mami ta so jin komai daga bakinsa abin ya ci tura. Shukuriya ta bi system ɗinta da kallo mai ɗauke da muhimman abubuwanta. Wata ƙwalla ta zo mata, wai menene laifinta ne? Me yasa ba zai tambaye ta ba? Kan me zai hukunta ta da abin da ba laifinta ba? Amma da ta tuna waye Kanal sai ta rushe da kuka mai cin rai. Duk sai suka fice suka bar ta sai ita da Mima kaɗai da ke aikin lallashi. Ranar haka ta kwana da zazzaɓi mai zafi, da safe ma bata fito wajen karin kumallo ba, kuma babu wanda ya neme ta. Ganin Litinin ce kawai sai ta wuce da azumi, a ranta tana ƙudurta Ubangiji ya duba azumin bakinta ya saka mata cikin gaggawa. Tsayin sati ɗaya Shukuriya na fuskantar sauyi da tashin hankali a gidan Kanal. Kwatsam sakamakonsu ya fito na makaranta. Amma babban tashin hankalinta yadda Kanal ya ɗauki Mima da Falmata ya yi musu registration a technical. Tana ji tana gani ko ta kanta bai bi ba. Hakan ya tilasta mata zaman gida, Kanal ya fita aiki. Haka Saif da Mimi da Mamma da sauran yaran kuma duk suna makaranta tun safe sai 6 na yamma gidan daga ita sai Momi. Ita ma yin aikin dare ne da ita, hakan ya sa ta zamo tamkar jaka wurin aiki. Kullum ita ke kula da abin da ya danganci lamarin gidan tun daga kan girki har sauran gyare-gyare. Hakan ya sa ta dinga amfani da wayarta tana binciken abubuwan da suka danganci girki. Kafin ka ce kwabo ta yi zarra a fannin girki, sai dai duk ta fice hayyacinta. Takan ɓuya ta sha kuka son ranta, shi kenan farin cikinta ya ƙaura, mafarkinta ba zai cika ba. Babban farin cikinta yadda Nawaf ya sami kyakkyawar kulawa, a hankali kuma Falmata ta sauya mata. Kwata-kwata ba ta shiga harkarta. Mai kula ta Mima ce kawai take shiga sabgarta, sai Abubakar da Aliyu da Nawaf ɗinta. Wata 2 tsakani zuwa na uku tana cikin wannan rayuwar mara alfanu. Su Mima kuwa karatu suke haiƙan a wata. A watan Kanal ya tsayar da watan auren su Mimi tunda sun tsaida mazaje. Bikin Mimi da Mamma an sha hidima sosai, dukkansu ma'aikata suka aura masu matsayin kaftin. Abunka da ƙabila ɗaya, duk Kanuri suka aura. Hakan ya sa aka gwangwaje sosai kamar yadda al'adarsu take wurin aurarwa haka suka gudanar. Al'adar Kanuri wurin gudanar da aurensu ya bambanta sosai da sauran al'adun jihohi. Su dai a bikin bare-bari da farko idan ka ga yarinya kana so, idan kuka shaƙu kai da ita kuka aminta to za ka faɗa wa iyayenka, ita ma ta faɗa wa nata iyayen akan cewa za a zo a tambaya. To tambayar gidan maza ne za su sayi alewa da goro da minti da cingam masu yawa da kuma kuɗi, ƙarshe shi ne 20,000. Ba a ba da ƙasa da haka sai sama. Akwai masu ba da 50,000, 80,000 har ma 100, kawai daidai ƙarfinka.
Amma kar a gaza 20 shine a talauce. Wannan duk kayan na gani ina so ne shine suke cewa tambaya. Daga nan kuma sai kayan toshi, shi kayan toshi kusan kamar kayan aure haka ake haɗa su. Wasu saitin akwati mai biyar, wasu mai huɗu, wasu mai uku, har da masu dozin musamman fannin gidan sarauta. Za a zuba kayan duniya cikin ƙawaye da 'yan uwa a yi ta zuwa kallo. Idan an gama kallo kamar sati 2 sai a raba wa ƙawaye da 'yan uwa rabin kayan kamar su pants, su mayuka, su powder, har da masu saka gwal da kujerar Makka, abin sai wanda ya gani. Hakan al'ada ce wacce bai yi ba da wanda ba a yi wa ba ya zama abin tsegumi. Da wuya ma a kasa yi tunda suna girmama al'adar, sai dai wata bata kai ta wata ba. Fannin dangin amarya kuwa uwa da uba kuma akan ba su turame mayafai, ke kuma amarya sai a ɗinka miki sauran. Idan aka kwana biyu sai a shirya kayan sa rana, akan je a yanke rana amma ba su fiye yanke ranar da yawa ba. Idan ya rage saura sati 2 biki za ki amso anko, miji shi zai yi wa ƙawayen amarya anko ko sun kai 20, shi kuma zai ba da kuɗin turare da gyaran jiki da kuma kuɗin shiga kasuwa na ƙunshi. Kuma duk ba kuɗi kaɗan ake bayarwa ba. Ɓangaren sadaki kuwa mafi yawa da sisin gwal suke biyan sadakinsu. Anko da kuma kayan fitar amarya nata da ƙawayenta ango ne yake ɗaukar nauyi. Kayan lefe ranar aure ake kaiwa bayan kayan amarya kamar akwati uku ko sama da haka, sai kuma ta 'yan uwa ita ma akwati ɗaya ko biyu, sai akwatin ƙannen uba, sai akwatin ƙannen uwa, sannan turame biyu ko uku uku na kakanni gefe biyu duka. Sai akwatin kishiyar uwa, sannan kuma a zuba wasu turamen zannuwa a cikin babbar jaka. Shi ake cewa wato na mutanen baya kenan, sauran dangi da suka zo su ake rarrabawa. Haka aka kawo wa su Mamma nasu kayan, masha Allah su Falmata sai rawar kai ake. Shukuriya kuwa hidima kaɗai ta ishe ta. Kamar yadda al'adarsu ta tanadar, ana jibi aure kamar ranar Alhamis za a sa wa yarinya lalle. Babanninta wato ƙannen uwa da na uba su goyo ta a baya ana rawa ana waƙa, a zo a shimfiɗa farar tabarma a ajiye turmi a kai za a ɗora ta a zauna a wanke mata kai. Haka aka yi wa su Mimi a tsakiyar filin bariki tare da zagayewar matan sojoji. Abin ya ƙayatar, wurin ya sha tsari. Ranar Juma'a ita ta kasance ranar wushe-wushe, wato suna wata al'ada ne ana sa wa yarinya kayan gargajiya na al'adarsu. 'Yan uwan miji za su zo da ango, wato a ajiye kujeru ga na ango da amarya, 'yan uwan ango da amarya a yi ta rawa, su kuma ana musu liƙi, abin gwanin burgewa. A washegari Asabar aka ɗaura musu aure aka sada su da gidan mazajensu cikin rakiyar dangi da abokan arziki. Abin gwanin sha'awa masha Allah. Aurar da Mimi da Mamma sai ya sawwaƙa wa Shukuriya hidimar, ta yi mata sauƙi sosai. Mamma unguwar Damaturu Road aka kai ta, Mimi kuma cikin unguwarsu ne babu nisa. A hankali lamarin ya yi mata sauƙi na ayyuka. Babbar matsalarta idan ba Mima ba, ba ta samun sakewa da kowa yadda ya kamata, musamman Kanal yadda yake jansa a jiki kwata-kwata ya daina. A haka su Falmata suka ci watanni 5, Shukuriya ta cire komai cikin ranta. Ta maida hankalinta kan zuwa Islamiyya, sosai take fuskantar karatun yadda ya kamata. Haddarta har ta yi nisa. Zaune yake ya yi jigum yana tunanin hukuncin da ya yanke wa Shukuriya. Ya kamata ya yi bincike yadda ya kamata. Amma kuma wane bincike zai yi bayan ga zahiri? Tausayi take ba shi, duk ta rame ta yi baƙi, ga 'yan uwanta duk sun soma nisa a karatu. Banda ita, amma ko a fuska bai taɓa ganin ta sauya daga ƙimarsa da take gani ba. Tausayinta ya kama shi matuƙa. Ya jima yana tunani, ya watsar da tunanin daga zuciyarsa ya miƙe zuwa gida cike da kasala. Tun a harabar gidan ya yi karo da su Nawab suna ball shi da yaran Maman Safiya. Yana gab da shiga ta fito da ɗan saurinta. Ya watsa mata wani birkitaccen kallo ya ɗauke kai tare da tsare gida. Mimmy da ke ɓoye a korido ta yi kwafa tana hango sakarcin mamansu. Da hanzari ta bar wurin Kanal. Da hanzari ta bar wurin, Kanal na shiga ya samu falon babu kowa sai wayar Shukuriya da ke caji. Har ya gota zai wuce saƙo ya shigo wayarsa. Ya ɗauka tare da buɗewa. Kanal, baka san wace ce Shukuriya ba amma da sannu za ka sani idan ka fasa system ɗinta ai akwai waya a hannunta.
Bai san lambar ba, haka kawai zuciyarsa ta dinga lugude. Wani abu ya daki ƙirjin shi har ya wuce. Zuciyarsa ta hau mintsini sai ya juya idanunsa ƙur kan wayarta. Kawai ya shahadar ƙuda ya ɗauka. Ma'adanar hotuna ya buɗe ya shiga binsa a sannu a sannu, gabansa yana ci gaba da faɗuwa. Wani wawan bugawa gabansa ya lokacin da ya karo da kwatankwacin wanda ya gani a system ɗinta. Kansa ya sara ya dafe idanunsa jajir da suke kamar gauta. Daidai lokacin ta ƙaraso hannunta ɗauke da food flask, cikin girmamawa ta rusuna, "Abu, barka da zuwa." Wani wawan mari ya kwaɗa mata ta dafe kuncin da flask ɗin ya faɗi, idanunta fal hawaye, "Abu." Fitowar su Mima da Falmata da kuma Saif ne ya katse ta. Cikin fushi ya nuna ta da yatsa, "Karo biyu kenan Shukuriya, kar a yi na uku da ke." Fu ya bar wurin, Momi da lamarin ya fara addabar ta, ta kasa haƙurewa gaba ɗaya, yanzu lamarin mamaki yake bata. Wani abu mai kama da tausayin Shukuriya ya soma zaga ranta. Falmata ta ƙaraso da saurinta tare da rungume ta, suka fashe da kuka mai cin rai. Haka ma Mima ta kifa a kansu suka ci gaba da kukansu tare. Momi da ƙyar ta lallashe su ta wuce wurinsa. Kanal. Tun da ya shiga sai kaiwa da komowa yake cikin ɗakinsa. Ya yi gumi sharkaf. Tunani yake waye wanda ya yi masa message. Menene alaƙarsa da Shukuriya? Ya kira ya kira an ƙi ɗagawa, haka ya haƙure wa kansa. Cikin hikima Momi ta dinga kwantar masa da hankali har ya sauko. Sai dai kwana ya yi bai rintsa ba saboda tunani da ya addabi har ya haddasa masa ciwon kai. Kwana 5 Shukuriya na tunanin yadda za ta ba wa Kanal haƙuri amma ta gaza samu. Momi dai ba wani shiri ne tsakaninsu ba balle ta kama ƙafa da ita. Abin ya zame mata 10 da 20. Ɓangaren Saif ma ya zamo barazana gare ta ta ko'ina, duk inda suka haɗu sai ya sa ta kuka. Ta kai ta kawo kaffa-kaffa kawai take da rayuwarta. Tsakanin Falmata da Mima kuwa duk nacinsu ta ƙi sanar musu me Dadi ya gani cikin wayarta da kuma system ɗinta. A ganinta furta hakan tamkar ƙara tonuwar asirinta ne, su kansu tsanarta za su. Safiyar Asabar ne ta samu Kanal da Momi a babban falon baƙi suna hira, cikin sanda ta shiga da sallama kamar munafuka. Ta sunkuya har ƙasa ta gaishe su suka amsa. Babu yabo ba fallasa. Murya na rawa ta furta, "Abu, don Allah ka yafe mini, wallahi ba zan ƙara ba." Hawaye ya kwaranyo mata, ya yi ƙuri yana dubanta cike da tausayinta. A ransa gabansa ya ci gaba da bugawa da ya hango yanayin fuskarta. Wani nannauyin abu ya ji ya sauka daga ƙirjinsa. Na yafe miki Shukuriya, Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya, amma kar ki kuma yarda in kama ki da laifi kwatankwacin wannan. Na yi mamaki ƙwarai da wayarki da hankalinki da komai. Uwa uba kina da ilimi daidai gwargwado, ki sani babu komai cikin kallon tsiraici face naƙasar rayuwa. Shari'ar Musulunci ta yi hani mai tsanani game da kallon tsiraici irin na blue film. A wannan lokacin za ki samu matasa da wasu cikin ma'aurata suna amfani da irin wannan hanyar, wanda hakan bai dace ba. Yana janyo lalacewar idanu da rayuwa. Ki kula Shukuriya, shi komai lokaci ne, idan kuma aure kike so a shirye nake in aurar da ke. Ina yin takaicin rayuwar da kika ɗora wa kanki. Shukuriya, shi yasa na hana ki tafiya karatu kwata-kwata. Ga shi result ɗinki, sakamakonki ya fi na kowa kyau a cikin 'yan uwanki. Su a technical suka samu gurbi, ke kuma a Unimaid. Wani takaici ya kama Momi ta gimtse fuska. Ta samu ko aka samar mata, a juri zuwa rafi dai. Bai tanka ba ya juya yana duban ta, ko me ya tuna sai ya shiru. Kuka take sosai tana ƙara neman afuwarsa har ta bashi tausayi. Ya hau lallashinta. Ita kanta Momi jikinta ya yi sanyi, miƙewa ya bar falon. Da gudunta ta faɗa ɗakinsu. Yeah, I'm free at last. Na kuɓuta daga ƙarshe. Mamma ta taso da gudunta ta rungume ta. Mariya, ya aka yi? Kawo kuɗi ki sha labari. Dalla ni ki faɗa min, Abu ne ya yafe mini. Wani wawan tsalle ta tare da furta, "Masha Allah, ki ce dai yau da fati." Falmata ce ta hau taka rawar oya shake body. Suna ta dariya. Ranar yini suka yi suna walwala da farin ciki fal ransu. Kwanaki 2 tsakani sai ga Kanal da sakamako result ɗin Shukuriya. Lamarin ya girgiza su sosai. Ba kamar Falmata da take wa kanta duban babbar yarinya. Ita ta dace da Unimaid ba wai Shukuriya ba. Hatta Mima ta ji ba daɗi, amma da ta tuna cewar results ɗinta ne ya kai ta sai ta ware suka shiga murna sosai. Kanal na musu dariya. Saif kwata-kwata ya watsar da batun komawarsa waje baki ɗaya tunda Kanal ya masa mai gaba ɗaya.
Dama babbar damuwarsa mata da kuma kayan korawa, ga su ya samu available. Ko da yaushe har ɗaki ake zuwar masa cikin sirri, wanda ya tabbatar yarda ce sila, banda hakan ai da tuni komai ya watse masa. Yanzun kuwa komai normal. Sai dai akwai wani abu ɗaya da ya zamo mai Sai dai akwai wani abu ɗaya da ya zamo mai nauyi ya danne ƙirjinsa wanda yake fatan ɗagawarsa. Amma ya haƙiƙance sannu-sannu ba ta hana zuwa. Mahaifansa sun ji daɗin yadda ya maida nutsuwarsa kan aikinsa. Yanzu babban burinsa aure. Zuwa kulob kuwa ya zame ma Saif tamkar farilla, kullum cikin satar hanya yake ba tare da sanin Kanal ba. Misalin ƙarfe 1 na dare Mima ta miƙe za ta ɗauro alwala, sama da ƙasa ta neme ta ta rasa. Hankalinta ya tashi matuƙa. Ta dudduba ban ɗakin su ba ta ciki, haka falo. Tana son tashi ta kusa da ita tana tsoron abin da ka iya dawowa. Ta dinga tunanin ina ta je da wannan daren. Motsi ne ya sa ta juyawa. Ta juya a tsorace wuf. Ta ga an shigo tana sanda kamar munafuka. Ta kwanta lamo tai tana kallon ta fuskar nan fal alhini. Wannan rayuwa mace har mace a idon daɗin su, amma kuma ɓoyayyen hali na ɓoye. Haka ta kwana sukuku wani abu da ta lura bayan wayar su da Kanal ya ba su har da ƙaramar waya a hannunta. Misalin ƙarfe 4 na yamma barikin tsit babu mutane. Zagawa baya ta yi za ta tsinki goba. Idanunta suka hango mata ita tana ta bin bango. Ta yi tsaye tana kallon ta har ta kai inda tunaninta ya kai. Nan ta nufa. Jiki a sanyaye ta koma cikin gida ta shiga ɗakinsu ta taka wani tebur. Ta leƙo ta taga yadda za ta fi hango komai. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.